Are you tired of wasting your data on social media platform? Wait, a wannan application da na kawo muku kusan no need kai wasting time ɗinka ko kai wasting data ka a banza. Wannan application ɗin zai baka dama ka yi wasu abubuwa a cikinsa ka samu kuɗi da shi. Sannan kuma albishirinku, shi wannan application ɗin kusan da ka buɗe shi za su maka wata kyauta. Wannan kyautar da suka maka ba wai sai ka kai wani limit za ka iya cire ta ba. Instant za ka sa Binance wallet address ɗinka ka cire kuɗinka, ko ka sa PayPal account ɗinka ka cire instant. Mutane na, welcome back to my YouTube channel again. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, so ka danna alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Kusan duk wanda yake zuwa channel ɗin nan, a kusan ina yin bidiyo akan introduction phase, sannan kuma sai na yi tutorial akan abin da muka zo yi. Da farko, idan kana son link ɗin wannan application ɗin, so na sa shi a description. A farko zaka ga na sa ga link, so ka danna shi ka ɗauko wannan application. Yes, kusan tutorial dina ina tsara shi ne based on introduction da kuma asalin tutorial akan abun. Kafin mu shiga kaga komai da komai da abubuwan da ake a samu kuɗi a cikin wani application nan. So kusan a wani application nan ana yin survey, ana yin playing games da kuma sauransu. Amma abin da zan muku albishiri a cikin wannan platform ɗin, kusan ba wahala ka tara wannan coins ɗin da zaka iya amfani da shi wajen ka yi payout instant, kuma kana yi zaka ga. Sannan kuma a cikin wannan bidiyon na nuna muku ƙaramin short proof akan yadda mutum zai yi withdrawing kuɗinsa ya je cikin Binance ɗinsa a kusan live ba tare da mutum ya samu matsala ba. To abin da ya sa na ce muku ya kamata ce mutum ya daina wasting time ɗinsa da datarsa a cikin social media, a kamar chatting da dai sauran abubuwa. Ya kamata a ce kai ma ka matsa ɓangaren da a duk lokacin da kai wasting time ɗinka da data ka, so ya kasance za ka yi earning wani abu. Sannan kuma akwai strategy a cikin wannan sabgar. Kusan akwai abubuwan da idan ka ce ba za ka yi su ba, kasancewa za ka ɓata lokaci ko za ka ɓata data akan wani abu. No, komai da ka gani akwai hikima da ake sawa a cikinsa wanda za ka yi shi sharp sharp, ka yi shi ba tare da ka yi wasting wasu abubuwa ba. A cikin wannan application ɗin, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi waɗannan abubuwan step by step, yadda za ka yi shi ba tare da ka sha wahala ba. Please don't forget, ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a fara sanar maka. Sannan ka yi wa 'yan uwanka share.
Kamar yadda na faɗa muku kafin mu shiga cikin tutorial ɗin wannan application ɗin, so zan nuna muku proof na withdrawing da na gwada, wanda kusan ɗazu na yi shi. Yanzu a ga kusan ƙarfe 4:54. So amma za ku ga tun ɗazu kusan a ƙarfe 4:19 ya shigo. So za ga deposit of wannan USDT ɗin available in my Binance account. So wannan shine withdrawing da na gwada. So yanzu za mu shiga, kai ma ka ɗauko wannan app ɗin a cikin wayarka, sannan kuma ka sa referral code da ake sa a samu wannan bonus ɗin. So za ka je ka shiga cikin Google Play Store ɗinka, ko kuma ka danna link da na sa muku a cikin description. Za ka ga inda na sa ga link, shine na farko. So kai clicking, already zai kawo ka cikin a Google Play Store ɗinka. Da zarar ka danna link da ke description zai kawo ka cikin nan. Za ga wannan application ɗin. So ya sa update a cikin naka, kuma zai sa maka install. Already ni ina da shi, so shi yasa ya sa min update. So normal za ka yi clicking a kansa ka installing, ya zo kan wayarka. So sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. So da zarar ka buɗe shi kuma zai nuno maka wannan fuskar. Sannan kafin na nuna maka yadda kai ma za ka yi registration, so zan nuna muku still proof ɗin da na yi withdrawing na wancan kenan. Zan yi clicking a nan, sai cash history. So idan na clicking za ka ga a lokacin na withdrawing. Yanzu bari mu je sai ka ga yadda za ka yi register kai ma, sannan ka yi claiming abubuwan da ake samu a cikin wannan app ɗin. Daga Google Play Store idan ka danna shi, already kowa nan zai kawo ka. Idan ka taɓa register, idan ma baka taɓa yi ba, so zai kawo ka nan. Kusan a wannan fuskar za ga inda aka sa login with email, akwai kuma login with wallet. So already za mu yi amfani da login with email ne. Sannan daga ƙasa za ga o login with Google account ɗinka, ko kuma kai login da Facebook ko Apple ko phone number. Mostly masu phone number idan ka yi clicking, idan dai har a Najeriya kake, kusan za ga is not available in your country. Najeriya kenan kusan ba ma cikin waɗanda suke available. So mostly sai dai mu yi amfani da login with email. So yanzu za mu yi clicking akan login with email.
Da zarar ka yi clicking, zai redirecting ɗinka zuwa browser. So a nan zai nuno maka login with. So abu biyu ne a nan, duk wanda zai register da kuma wanda zai login kusan duka abu ɗaya ne. So dole ne sai an tura maka verification code ta email ɗinka kafin ka samu ka tsallake nan wajen. So a nan za mu sa email ɗinmu. Da zarar ka sa email ɗinka, so za ka yi clicking akan inda aka sa send code. So za ka je cikin email ɗinka ko kuma idan sun ma notification, so already za ka sa shi. So misali, bari mu duba cikin email ɗinmu. So sai mu yi ɗauko wannan code ɗin guda shida, sai mu saka su. So za ka gan shi kamar haka, 305650. So za ka zo ka sa shi misali. So already idan daidai ne, so zai confirming, sannan ya kai ka cikin main dashboard na wannan application ɗin. So make sure ka yi focusing akan nan wajen. So English ne za ka yi selecting ko kai Chinese, ko idan ma me kake ji za ka iya selecting. So sai ka danna akan next. Da ka danna akan next, zai nuno maka nan wajen. Make sure na muku bayani akan referral code. So yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya sa wannan referral code ɗin. So shine na sa muku a cikin description, sannan kuma na sa muku shi a screen ɗin wannan bidiyon. So sai kai copy ɗinsa ka ajiye. Idan ka shigo nan wajen, shi ya kamata a ce ka sa. Yes, da ka zo nan wajen, in aka sa maka enter invitation code, so za ka yi winning wani abu ne. So za ka saka wannan CW57L kamar yadda kuka gani a cikin screen da kuma yadda kuka gan shi a yadda na sa a cikin wannan. So za ka zo ka yi clicking akan submit kamar yadda kuke gani. So wow, za ka ga ka yi winning wani point. Sai ka danna akan skip, sai ka danna akan mint. So after that sai ka ja, sai ka sa akan let's start. So da ka yi clicking akan let's start, already zai nuno maka fuskan nan. Za ga kuma still kyautar da suka baka. So idan kana son ƙarin kyauta a cikin wannan application ɗin, daga nan wajen akwai inda aka sa X, follow X. So za ka yi following ɗinsa a cikin Twitter account ɗinsu. Za ka danna akan follow. So make sure ka yi clicking a kai, ka sa X address ɗinka da komai. So za ka je ka yi following ɗinsu. So kusan mostly guraren da ake samun kuɗi a cikin wannan application ɗin a kusan guri ne guda biyu: da yanda za ka yi playing game da kuma yanda za ka yi clicking akan yadda ake mining. Kamar yadda mutane da yawa wanda suka yi mining a baya ko kuma a yanzu da suke yi, kusan akwai wani mining da ya shigo na Notcoin da su Avacoin da sauransu. Kusan ana clicking ne ana tara coin, sannan kuma ka yi redeeming ɗinsu. So a wannan application ɗin shi ma za ka iya amfani da wannan. So ka dinga clicking a kai inda aka sa start ɗin nan. So za ka na tara wasu coin ne a cikin wani ɗan mazubi haka. So after that kuma za ka je kai cash out ɗinsu su koma kuɗi. So nan wajen kuma idan ya nuno maka nan, za ka yi clicking akan go. So kamar wani game ne haka, duk wanda ka yi winning, idan kuma surprise ne, ya danganta da abin da ka samu. Sannan za su ce maka congratulations on your winning on this YY. So shi ma suna buƙatar ka yi referral. Hanyoyin da za ka samu kuɗi akwai invite to earn, sannan kuma akwai play a game, sai kuma wannan inda za ka dinga clicking kana tara wannan coin ɗin. So za ka yi redeeming ɗinsu. Misali, idan kana so ka yi inviting, za ka danna akan nan. So za ka yi danna akan invite now. So zai nuno maka inda za ka yi sharing through social media account ɗinka, Facebook, Instagram da Telegram da dai duka. So za ka yi copy, so ka yi sharing zuwa ga wasu. Duk wanda ya joining za ka samu $0.40. So after that, so akwai inda za ka yi playing game. So za ka yi clicking akan play to earn. So sai ka yi clicking a kai. So kusan play to earn akwai catalog da suke bayarwa. Za ka ga Truecaller. Idan ka yi downloading wannan Truecaller ɗin, so duk minti ɗaya da kai a cikin Truecaller za ka samu wannan diamond ɗin guda 1794. So za ka yi clicking akan play now. Idan ka yi clicking akan play now, zai kawo ka nan kamar Play Store inda za ka yi downloading wannan app ɗin. So make sure ka yi downloading ɗinsa, so ka buɗe shi. Idan ka buɗe, duk minti ɗaya da kai a cikin wannan application ɗin za ka samu 1794 coin. So kuma over kuma total suna da 114 350 coin a cikin wannan Truecaller ɗin. So haka duka kowanne za a gan shi, wannan 600, wannan za a gan shi ma 600, wannan ma 600. So duka wannan gashi nan 1000. Shi ma duk minti ɗaya idan kai a cikin wannan kana playing game za ka samu 1000. So make sure ya kamata ace ka tsaya ka yi wannan in dai har kana neman hanyar da za ka samu kuɗi. So za ka enjoying kanka, sannan kuma ka samu kuɗi ka yi redeeming.
So my catalog ɗin nan ko my game, to kusan su ne duk game-gamen da ka ɗauko a cikin wayarka. So za ku ga na ɗauko Ayoba, na yi almost wasu 'yan mintuna a ciki, na samu coin guda 20,000, sannan kuma na yi redeeming ɗinsu. Sai wannan Zombia ɗin nan shi ma na yi redeeming ɗinsa. So duka the more ka ɗauko, the more earning ɗin da za ka samu. So waɗannan su ne kusan, shi ma yana ɗaya daga cikin hanya a kusan wacce ake samun kuɗi a ciki. So idan kana so ka yi redeeming ko ka yi cash out, so za ka zo ka danna akan inda aka sa wannan alamar, so sai ka yi clicking. So za ka je ka yi copy ɗin Binance wallet account ɗinka, sai ka zo ka danna akan inda aka sa add your account, sai ka yi clicking akan add your Binance account, ko kuma ka sa PayPal account ɗinka. Duk wanda ka zaɓa za ka iya sa shi, kana sa shi instant kamar yadda kuka ga a namu, so za ka ga kai ma kuɗinka ya shigo. So minimum withdrawing kuma 0.02. So that means the more ka buɗe ma wannan account ɗin, so za ka iya withdrawing saboda kana da $0.04 a ciki. So za mu yi clicking akan misali withdraw. Yes, so za ga nan. So za ka yi following ɗinsu kamar yadda na faɗa muku, make sure sai ka yi duka, kamar yana cikin verification ne, wanda in ka yi za ka cire kuɗinka lafiya lau. To kafin mu wuce, wanda ya zo ya kalli wannan bidiyon kusan har ya zo nan wajen, so akwai wani bonus da zan baka idan baka san wani hanya da ake bi ba sharp sharp ka tara coin a nan wajen. So kusan ka tsaya kana daddana nan za ka yi wasting time ɗinka. So amma ga wani bidiyo short da zan sa maka a gaba wanda zai baka dama ka yi amfani da wani robot wanda zai ke danna maka sharp sharp, kai sauri har kai claiming wannan 1800 coin ɗin sharp sharp ba tare da ka samu matsala ba. So kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. So ta haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo mai amfani irin waɗannan sharp sharp, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda za a fara sanarwa.